Akwai rayuwa mai albarka da za mu dinga kawo muku shi cikin wannan shiri daga bakin Khadija Suraj Salis.
أنا مسلم وبعزتي.
Rayuwa mai albarka, takaitaccen littafin Khadija Muhammad Tayyib, ni da zan karanta Khadija Suraj Salis, ku biyo mu domin jin abin da ya kunsa.
للظلم لا.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ba shi da abokin tarayya a cikin ayyukansa da bautarsa da sunayensa da siffofinsa. Muna gode masa akan alkhairansa da ba wanda zai iya lissafa su. Daga cikinsu, ni'ima mafi girma da ƙasaita da yalwa ita ce ni'imar musulunci da imani. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga alkhairin Allah na musamman ga halittunsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da duk wanda ya bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. Bayan haka, wannan littafi mai albarka da muke karanta muku yana ɗauke da saƙon tunasarwa akan kiyaye haƙƙin Allah a cikin mu'amalar yau da kullum a tsakanin 'yan uwa na jini, maza da mata waɗanda shari'ar musulunci ta halalta aure a tsakaninsu, da kuma bin umarnin Allah na tsayawa a inda ya ce a tsaya a cikin mu'amala da waɗanda aka haramta aure a tsakaninsu, wato dai muharramai da waɗanda ba muharramai ba, har ma da sauran mutanen da suke cuɗanya da junansu a cikin rayuwar yau da kullum. Hakika Allah cikin hikimarsa ya tsara wani tsari domin mutum ya rayu a cikin gata da kariya da kamala, kwarjini da zaman lafiya a duniya da lahira. Wannan tsari shine shari'ar musulunci. Za mu ci gaba da kawo muku abin da wannan littafi ya kunsa na rayuwa mai albarka na Khadija Muhammad Tayyib. Ku kasance da mu cikin shiri na gaba domin karuwa da abubuwan da wannan littafi ya kunsa.